Bismillahirrahmanirrahim. Duhu da haske. Babi na 30. Bata mutu ba, tana nan, bata mutu ba, tana nan da ranta. Wani abun baƙin cikin da zan faɗa muku ma, ashe yarinyar nan ciwon naƙuda take yi. Naƙuda? Ai ko sheƙa shegiya lahira zamu yi. Wani sheƙa ta lahira bayan ga ta can ta haifi sankateciyar yarinya kyakkyawar gaske kamar an tsaga kara ita da Yarima. Wani jiri Momi ta ji yana ƙoƙarin ɗaukar ta. Da sauri ta zauna a ƙasa ta sa hannunta ta dafe. Zaman ƴan bori ta ce ta haihu? Mai ta haifa kika ce mace? Ai ko bata isa ba. Idan ba mu kashe ta ba kashe 'yar zamu yi. Wato shi yasa ta kashe gaban Yarima da asiri kenan. Ya kasa kwanciya da tawa 'yar don kada ta haihu. Idan ta isa Allah ya tsina, sai na ga bayanta wallahi sai mun ga bayanta. Fulani ta nisa ta ce duk ba wannan ba. A idon mu likita ya yi mata allurar guba, ya aka yi ta tashi garas? Dole zan kira likitan nan tun wuri. Sannan kun san wani abu? Yarinyar nan fa yau ta sa Yarima yana faɗa ina faɗa. Babban tashin hankali na haddace min zai iya rabuwa da kowa a kanta. Kin ga ciki kuwa har da ni kenan. Momi ta zaro ido waje. Shikenan mun tashi aiki. Fulani mun yi bacci ko waye malamin yarinyar nan sai mun karya sa. Fulani jikinta har rawa yake tana surutai. Ta ce wallahi sai ya dawo min da miliyan 50 ɗina. Tana ƙoƙarin kiran likita bugu ɗaya aka ɗauka. Wata murya ta ji ta daban. Likita, waye ka ba wayar baka son ka yi magana ne? Wace ce ke? Daga ina kike kira? Ko da yake a halin yanzu muna neman duk wani information ne akan mutuwar likita. Ƙila kina daga ciki. Wani ƙuwu Fulani ta ji cikinta yayi ta ce ke mene? Likita ya mutu? Tabbas likita ya mutu, ana zargin wani ne ya zo har gida ya yi masa allurar guba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jikin Fulani na rawa ta katse wayar, kashe ta tayi gabaki ɗaya, ta ga yadda suka tsura mata ido. Me ya same shi na ji kamar kina cewa ya mutu? Likita ya mutu. Wai har gida aka je aka yi masa allurar guba. Guba? Jikin Firdaus ya ɗauki rawa. Ta koma ta zauna kawai ta rushe da wani irin kuka. Shikenan Yarima ya tabbata yana da aljana. Ko dai aljanarsa ce ta taimakawa Nuratu. Dukkansu suka jinjina kai. Anya kuwa sai dai idan akwai wani abu amma ko menene za su san shi. Yafin da zan kira dole ta zo ta kai ni gidan matsafin can da ta taɓa faɗa min. Maganar boka ta ƙare ko zan tafi tsirara sai na ga bayan Yarima da Nuratu. Sai dai ko me zai faru ya faru. Tsafi zaki Momi? Wani kallo Momi ta watsa Firdausi ya sa ta yi shiru. Fulani ganin kiran mai martaba ya sa ta miƙe ta ce bari na samu mai martaba. Na san labarin haihuwa ya same sa. Zan tafi zan saka masa kokwanto akan jaririyar nan. Dan gaskiya yarinyar nan ba wata 9 aka haife ta ba. Momi ta gyara zama ta ce maza jeki. Ƙwarai da gaske ni yanzu shiryawa zan yi in nemo yafin da kawai. Momi ta miƙe tana surutai duk ta fita hayyacinta. Firdaus kwanciya ta yi lamo akan gadonta tana tunanin yadda Yarima ya mare ta. Ta sani yanzu yana can tare da jinjirinsa ya mance da ita. Yanzu ko me za su yi ba za ta hana su ba. Matuƙar ba cutar da Yarimanta za su yi ba. In har za su iya raba Yarima da Nuratu ba za ta hana su ba. A halin yanzu babu wadda ta tsana sama da Nuratu. Tana kallo ya turo ƙofar ya shigo. Ta miƙe ta zauna ta rintse idanuwanta. Ka zo ne nan ka mare ni a karo na biyu? Ko duka na ka zo ka yi? Kar ka kusanto inda nake, ka koma kawai. Cikin fushi take magana, harshen ta na sarƙewa. Tsira mata ido yayi wanda ya sa ta kasa magana. Kwarjini sosai yayi mata. Ta kauda idon ta gefe, ya tako ya ƙaraso gabanta. I'm sorry Fedo, na san ban kyauta ba, ki yi haƙuri. Bana ba da haƙuri kin sani, amma ga ni a gaban ki na zo ina baki haƙuri akan abin da na yi miki. Ya ɗaga mata gira ɗaya, wani takaici ne ya sa ta ji sabbin hawaye na zubo mata. Ya sa yatsansa ya soma goge mata. Ki yi haƙuri na ce ko? Bana son kukan, common. Na zo miki da albishir kin zama momi. Ta kauda kanta gefe yana juyo da fuskarta. Ya rufe idonsa. Ya buɗe su gani yayi ta sauya ta koma masa Nuratu tana masa murmushi. Nan ya shagala ya ce Nuratu menene ya kawo ki? Firdausu gabanta ne ya faɗi ta soma waige-waige. Nuratu kuma ta ga babu kowa ya sake shafa fuskarta. Nuratu imagination ne ko ke ce? Ture sa ta yi ta koma gefe. Ya ga ashe Firdaus ce. Ya dafe kansa ya ce oh my God Nuratu why? Me yasa nake ganin ki? Fulani na shiga sashen mai martaba da sauri jikinta har rawa yake yi. Za ta fara bayyana masa abin da ke ranta. Ta ga Nuratu zaune sanye da alkyabba. Mai martaba na riƙe da jaririyar yana ta fara'a. Ya ɗago kai ya ce sannu kin ji Nuratu? Cike da kunya ta amsa masa tana wasa da yatsun hannunsa. Cike da ladabi ta ce ranka ya daɗe ina neman wata alfarma a wajenka. Mai martaba cike da fara'a ya ce.
Kowace alfarma kike so zan yi miki ita yau, Nuratu. Ta jinjina kai Fulani, sai hararta take yi cike da takaici, ji take yi kamar ta shaƙe ta. Ta yi shiru, mai martaba ya ce, "Yi magana Nuratu, me kike so?" Ina so na je na kai wa Gimbiya Husaina jaririyar nan ta ganta ne. Ina so na je na gaishe ta. Wani dan Fulani ta ji gabanta ya faɗi. Mamaki da al'ajabin Nuratu ne ya kashe ta. Ji ta yi ta suma a tsaye. Wani makirci ne Nuratu ta tsiro da shi? Mai martaba ta ji ya ce, "Na miki Nuratu, amma za a shirya masu yi miki rakiya ko zuwa yamma idan kin samu ƙarfi." Nuratu ta ƙara durƙusawa sosai ta ce, "Godiya nake yi, ranka ya daɗe." Shiru mai martaba ya yi, sam ya mance da Gimbiya Husaina. Anya ya yi mata adalci? Baki isa ba, ƙarya kike yi. Kenan duk wani munafurci da Husaina ke ƙullawa Yarima a masarautar nan da sa hannunki kenan. Har kike faɗin zaki tafi wajenta, mai zaki je yi? Ko ko zaki je ne ku ƙullo wa ɗana wata masifar? Fulani ke magana cike da masifa, tana muzure tana kallon mai martaba cike da firgici. Ni fa ban amince da dangantakar wannan yarinyar da Gimbiya Husaina ba. Ina tunanin duk abin da yake faruwa da Yarima da sa hannun Nuratu a ciki, tunda duk wannan abubuwan ba su faru da shi ba sai da wannan yarinyar ta shigo rayuwarsa. Sannan ka duba ka gani, rashin lafiya ma da yayi bai warke ba sai da mahaifinta ya sa hannu ya yi masa magani. Na fara zargin su daga ita har Gimbiya Husaina. Kila ganin ta kasa raba ni da Yarima ne yasa ta ɓullo ta wannan fannin dan ta ga bayana. Yanzu kuma daga haihuwa a ce za a ɗau jaririya a kai mata, mai hakan ke nufi? Kuma wannan jaririyar ni ban yarda da cewa jikata ba ce, dan bata cika watannin da ya kamata ba ta haihu a gidan nan. Mai martaba kallon Fulani yake har ta gama maganganunta wanda suka shiga kansa suka zauna daram. Ya dubi Nuratu cikin sigar lallashi ya ce, "Nuratu, ki yi haƙuri kada ki je, dan ni ma maganar da Fulani ta faɗa na yi tunani, kuma ki duba ki ga har yaushe Gimbiya Husaina idan kika je wani abu ya same ki ko ƴarki fa. Don haka ki koma sashen ki ki huta, za a ƙara miki hadimai masu kula da wannan jaririyar taki, kin ji?" Ran Nuratu ya yi masifar ɓaci, da ƙyar ta haɗiyi wani miyau mai ɗaci, ta ɗago ido ta saci kallon Fulani, ta ɗaga mata gira, ta ɗaga mata yatsu biyu, ma'ana sun yi one one kenan. Nuratu ta jinjina kai cikin zuciyarta ta ce, "Yanzu za mu fara bugawa da ku, sai kun yi da na sanin faɗa da ni, don ba ku san ko ni wace ce ba." A zahiri shiru ta yi durƙushe a ƙasa. Daga bisani mai martaba ya ce, "Karɓi yarinyar nan ki je sashen ki, kina buƙatar hutawa, duk da na san da wuya ki huta ɗin. Tunda na san 'yan ganin jaririya za su yi ta zuwa, kin ji?" Nuratu ta sa hannu cike da ladabi ta karɓe ta. Mai martaba ya miƙe zai shiga ciki, Fulani ta ce, "Am ranka ya daɗe, za mu fita, za mu shiga gari, akwai abin da zan je yi." Ya jinjina mata kai kawai ba tare da ya yi magana ba. Ya shige ciki. Fulani ta matso ta ce, "Na dawo kanki makira, wallahi sai kin bar gidan nan, daga ke har wannan 'yar shegiyar da ke hannunki wadda ba 'yar sunna ba. Don wannan yarinyar bana jin 'yar Yarima ce. Ciki kika je aka yi miki wajen tallan nono." Nuratu ta cije leɓenta, wani abu ne ya zo ya tsaya mata a maƙoshi ya tokare. Nan take ta miƙe, idanuwanta suka kaɗa suka yi jajir, tana kallon 'yarta da ke rungume a hannunta. Ta juya ga Fulani ta ce, "Zan ɗauki kowane rashin mutunci naku, amma ba zan taɓa ɗaukar wulaƙanci akan 'yar da na haifa da ubanta ba. A riƙa sheganta min ita ba. Lokacin za ku san ainihin kalata. Ainihi ko da yake kun fara fusata ni, amma mu zuba." Nuratu na gama magana ta fice cike da tsananin takaici. Fulani ta ɗaga murya ta ce, "Mu zuba mana. Dama na ce kada mu zuba ne? Ai zubawa za mu yi da ke a ga wanda za ki yi saurin kwashewa. A ga wanda zai yi saurin kwashewa. Nuratu, ba dai kin ƙi mutuwa ba? Daga ƙarshe ga sakamakon da ya fito, ki tsaya ki gani. Daga ke har 'yar taki sai dai ki raine ta a rugarku." Duk maganar da Fulani ke yi Nuratu na tsaye bayan ta bata sani ba. Tana juyowa ta ga inuwar mutum, ta waiga gefenta da sauri ta ƙara juyawa. Am wa bata ƙarasa magana ba ta ji an danƙo wuyanta ta baya. An shaƙe ta. Nan take idanuwanta suka firfito, ta soma ihu cikin ɗakin tana ƙoƙarin kokawa da numfashinta. Hannunta Nuratu ɗaya na riƙe da jaririyarta. "Kika ce mu zuba. Gani mu zuba mu ga wanda zai kwashe da ni da ke." Duk maganar da Nuratu ke yi dan Fulani bata gane mai take faɗa ba. Asali wata irin murya take ji tana yin amsa kuwwa a cikin ɗakin. Gumi ya gama jiƙa ta. Idanuwanta sun soma kafewa. Sallama ta ji daga ƙofar shigowa. Muryar Inna ce, mahaifiyar mai martaba. Fulanin sarki tana ciki kuwa? Ina ta sallama shiru, ko suna can wajen masu jegon ne?" Ta yi maganar haɗi da turo ƙofar ta shigo. Fulani ta gani tsaye tana kokawa da numfashinta. Ta sa hannunta ta riƙe wuyanta da yake jin hannu a zahiri. Kuma in.
Inna zare ido tayi cike da mamaki da al'ajabi ta ce, "Lafiya Fulani, ke kaɗai tsaye kina kokawa ke da waye kamar wadda aka shaƙe?" Kafin ta bata amsa ta ji an hankaɗa ta, ta durƙushe ƙasa ta riƙe wuyanta tana tari. Cikin tarin a wahale ta ce, "Shaƙe ni aka yi Inna, shaƙe ni aka yi. Allah ne ya kawo ki, ƙila da kashe ni za a yi. Inna, aljanu ne a cikin gidan nan." A wahale ta ƙarasa magana tana ci gaba da tari. Inna kuwa a tsorace take kallon ta tace, "Subhanallahi Fulani, sannu, kin bani tsoro yadda na ga kina yi. Maza na yi na zuba na yi da gudu. Ta maza na yi da na zuba da gudu. Ai to wai ke mai faruwa a cikin masarautar nan?" Inna ta zauna ta jingina da jikin Kalisa. Yanzu labarin haihuwar Nuratu ya riske ni, shine na garzayo aka kawo ni, ko wajen Nuratun ma ban shiga ba. Nuratu na tsaye tana jifan Fulani da wani irin kallo mai cike da tsana. Kukan jariri ne ya cika ɗakin, da sauri suka waiwaiga. A nan aka kawo miki jaririyar? Inna ta tambaya tana fara'a tana waige-waige. Ƙwalalo ido Fulani ta ce, "Babu jaririya a cikin ɗakin nan. Inna, muna dai jin kukan jaririya ne." Nuratu ta kalli jaririyarta da ke tsala ihu ta ɗan zaro ido. Tabbas za su ji kukan jaririya tunda ‘yarta mutum ce ba aljanna ba. Ko da ba sa ganin ta sakamakon tana hannunta, dole za su ji motsinta. Ta yi murmushi ta shafa kan ‘yarta sannan ta ɓace a ɗakin. Kamar an yi ruwa an ɗauke suka ji shiru. Yunƙurawa Inna ta yi ta ce, "Zama a nan ɗakin bai ganni ba. Bari in yi barkan nan in tafi, ku zauna ku ƙarata da aljanunku tunda ba za ku san yadda za ku yi da su ba." Fulani ta dakatar da Inna ta ce, "Inna, don Allah ki tsaya kin ji? Inna, ki lissafa watannin auren Yarima da haihuwar nan. Ni ban yarda cewa wannan jaririyar da aka haifa ‘yar Yarima ba ce. Kada a ɗauko ciki a waje a haifa mana shege a cikin gida. Wannan auren nasu dududu bai fi wata 6 da satuttuka ba. Inna, na yi wa mai martaba maganar bai ɗauki wani serious a kai ba. Shi kuwa Yarima ma fushi ya ɗauka da ni saboda na taɓa matarsa ‘yar gold." Inna ta yi shiru ta nisa tana jinjina kai ta ce, "Tabbas biri ya yi kama da mutum. Wannan cikin in dai ɗan Yarima ne to a waje aka yi shi." Fulani ta kalli Inna sannan Inna ta jinjina kai ta ce, "Tabbas idan kuma ba a waje ba ne to tabbas cikin ta yiwu, don haka idan kowa ya amince ni ba zan amince ba. Ba zan taɓa yarda a haɗa min zuriya da shege ba. Ba za mu taɓa haɗa zuriya da jinin wasu a waje ba. Ni ban yarda ba. Allah ya miki albarka da kika ankarar da ni, kika farkar da ni. Idan ya dage ‘yar nan tasa ce, zamani ya zo da gwajin jini, ai sai a gwada a gani." Fulani farin ciki ne ya lulluɓe ta, take ta ji wata rahama, idan ta san wata ai bata san wata ba. Idan ta ƙi kasuwa to za ta bi ta wata hanyar da za ta raba ta da gidan, sannan ta bar mata tabo da ba za ta taɓa mantawa da wannan ba. Ta zauna gefen gado ta dafe hannunta, wuyanta ke yi mata zafi, wasa-wasa wuyanta yana ƙoƙarin riƙewa, yana so ya yi mata ciwo. Ta sa hannunta ta shafa fatar wuyanta inda aka kafa mata kambuna, kamar fatalwa ta share gumin da ya karyo mata. Lokacin kiran Momi ya shigo wayarta. "Hello, kin fito?" Momi ta tambayi Fulani cike da ƙosawa ta ce, "Yanzun alkyabba kawai zan sa na fito." "Sai kin fito." Ta katse wayar. Fulani na miƙewa ta ƙarasa wardrobe ta buɗe ta ciro alkyabba ta sa ta ɗauki jakarta ta nufi hanyar fita. Jijjiga jaririyar Rabi'a baiwar Nuratu ke yi sai tsala kuka take yi. Idanuwan Nuratu sun yi jajir, ta rasa yadda za ta yi da ita. Duk yadda ta sa mata nono ta ƙi karɓa. "Ranki ya daɗe, ki tura mata nonon ne ko za ta karɓa." Nuratu kamar za ta yi kuka ta ce, "Ba ki ganin da na bata ta ƙi fitowa da shi? Ba ta son karɓa ne, ni ban san me kuma zan bata ba." Yarima ne ya shigo da sallamarsa, yana jin kukan jaririya, cikin sauri ya ƙarasa ya miƙa mata hannu. "Kawo ta, kawo ta, me ke damunta? Kin bata nono? Ya kika bar ta tana kuka?" Nuratu wani takaicinsa take ji, ga zafi da take ji a cikin ranta. Ta ƙi kula sa, ya sake magana. "Magana nake yi kin ƙyale ni. Ki ji da yarinyar nan." Yana kallon idonta ya ga ƙwalla kwance cikin idonta. Me ce, me ya faru, me aka yi miki? "Na bata ta ƙi karɓa. Ina ga madara kawai za a bata shine zai fi tunda ba ruwan nono kuma ta ƙi amsa." Shiru Yarima ya ɗan yi tsaki ya ce, "Yanzu zan rubuta saƙo, zan sa a kawo miki madara a bata." Ta jinjina masa kai tana bin sa da kallo cike da tuhuma. Shi ma ita yake kallo. Da ta haihu sosai ta yi masa kyau, ta koma kamar 'yar yarinya, kamar ba ita bace ta haihu. "Ya dai Nuratu, kamar kina da damuwa? Ki faɗa min menene damuwarki?" Hawayen da take ɓoyewa ne suka zubo mata. Ta ce, "Wannan yarinyar ka sani na sani ‘yarka ce, domin kai ne ka yi min cikinta. A kanka na fara sanin ɗa namiji, amma gashi yanzu zuri'arka sun kasa yarda da cewa ‘yarka ce. Gani suke yi tamkar yo cikinta na yi a waje na zo na liƙa maka. Abin da nake gudu kenan, na san ba mu dace da juna ba, shi yasa tun farko na guje ka." Hawaye ne suka zubo a idonta.
Ransa yayi mugun ɓaci, nan da nan jijiyoyin kansa suka firfito. Nuratu, na sani za ki fuskanci ƙalubale a kaina, amma ki sani da ke da yarinyar nan ina son ku fiye da yadda nake son rayuwata. Da sauri ta kalle sa ya ce, "Yes, ba zan juri ganin ki cikin cin mutunci da cin zarafi ba. Zan iya yin faɗa da kowa akan wannan yarinyar da ke kanki. Zan iya ɗaukar ki mu bar musu gidan, mu tattara mu je mu yi rayuwa can wani waje daban inda ba za mu takura ba.